Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya yi alkawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Miliyan 5, sa damuwa. Miliyan 5.
Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Alhaji Suleiman, ban gane ba. Waya ko da yaushe idan na kira wayarka, daga ka ce mun kana busy sai ka ce mun kana meeting. Me hakan din yake nufi shine ban fahimta ba. Ah. Eh. A to gani dai abin ya tashi a abin nan a renin hankali. Ba Buba ba sandar Buba. Tun da karanci miliyan 5 ɗin nan ka sake hali. Ka ce za ka zo a yi auren nan, na sanar da kowa da kowa ka zo a buga invitation, abu ya gagara. Sannan ni baka dawo min da kuɗi na ba. In na kira ka ce kana meeting, a'a kana cikin jama'a, barin ka matsa za ka, to ba zai yi ba. Wallahi ba mai sha na masilla 2-0. Ba miji ba miliyan 5, Alkur'an baka isa ba. Cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ka zo a ɗaura auren nan, ko kuma ka dawo min da miliyan 5 ɗina. Ban ci buzu ba, ba zan yi aman gashi ba. Yauwa, kana meeting? To in ka gama meeting ɗin ka kira ni. Amma ka shirya bani kuɗi na in dai ba magana aure. Yauwa, dan ni ba zan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni. Aikin banza, aikin wani. Fi sabilillahi ka zauna ka ga ya yi magana ya ka mun meeting. Meeting ɗin uban wa.
Allah ya sa aljanna su mafi musu. Jejiyar nan.
Kai.
Na wajen mai shayi ina jin yunwa baba. Alhaji ya sa aka haɗa mu.
Nan fa Allah ya Nan fa shekaran jiya ringar buhun shinkafa a maƙotan nan.
Ashe kallon ƙarshe ne.
Kai.
Na ji kan Alhaji.
Mutuwa zaki
Allah mu rasa gata. Allah ya gafarta Alhaji.
Yana ɗaukar nauyin talakawa.
Allah ya gafarta Alhaji. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan, ku bar magana ko. Masu addu'a.
Gaskiya. Allah ya gafarta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mana, barka kuna. Lafiya gida, ya gari, ya ƙara haƙuri. Allah ji kansa fa, Allah ji kansa fa, Allah ji kansa, Allah ya ƙara haƙuri. Ah, ikon Allah. Mutuwa kamar wasa. Hukuncin Allah. Kamar fa yanzu muke tare da bawan Allah nan. Kamar yanzu muke tare da shi wallahi. Kawai sai ne abu bakatatan an ce ya tafi. Allah ji kansa, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Kai, mun yi rashi babba ba ƙarami ba. Mun yi rashi babba ba ƙarami ba. Ikon Allah. Allah ji kansa. Ina maga isan sa?
Ga Alhaji ne shi ne.
To.
Ga babban wanmu nan.
To, bismillah. In kai bismillah. Eh. To. Eh, ina dan san ganin kai.
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri ba. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, akan miliyan 5. Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu.
Malam sannu fa. Ya ƙara haƙuri. Kai, Allah ji kansa fa. Allah gafarta masa. Kai, an yi rashi babba ba ƙarami ba. Ikon Allah. Da Allah idan ba za ka damu ba, zan ɗan yi maka wata ƴar tambaya ne.
To Allah sa na sani.
Yawwa, wai meye sababin shi mutuwa Alhaji ne?
Alhaji ciwon ciki. Shine sababi.
Ikon Allah. Hakuncin Allah.
Ciwon ciki ne na far ɗaya.
Eh.
Mun tafi da shi asibiti, kafin a je Allah cikin ikonsa.
Eh.
Sai Allah ya masa rasuwa, muka dawo da shi.
Hakuncin Allah.
Wai kuma misali malam, an masa sutura ta abin da musulunci ya zo da shi?
Wacce kenan?
Bisa sharaɗin mutumin da ya mutu, kar a kai shi sai an tambaya in aka zo da gawarsa aka ajiye, wa yake bin sa bashi, wa yake bi. Misali, an cika wannan sharaɗin da musulunci ya zo da shi?
Ba a yi wannan ba.
Ba a yi ba.
Amma mun yi abin da hadisi ya ce. Idan mutum ya rasu, a gaggauta kai shi abin nan kabarinsa.
Eh, haka ne. A gaggauta Kai shi kabarinsa.
kai shi kabarinsa. Eh, a yi masa sutura.
Eh, to wannan kan ma misali dai ban ƙaryata hadisi ba. Eh, amma wannan dai abin da ya fi cancanta da a yi, a fara tambayarsa wa yake bi, wa yake bin sa kan a kai shi. Shine wancan gaggauta aka ce ai, amma sai gaggauta ba ta faru samuwa sai an gama wannan misali, sai an gama wannan bincike sai a ce to a gaggauta.
To kenan wannan da kake magana ya shafa wancan hadisi?
Ba shafi yayi ba, amma yana sama da wancan.
To.
Eh, yana sama da wancan. Eh, akwai bambanci. Shi wannan fa shi ne aka ce misali sai an yi tambaya. Akwai wanda yake bin sa bashi? In aka ce a'a. Ba shi kuma akwai wanda yake bi bashi? A'a, to sai a ce a gaggauta. Shine wancan hadisin shi sai tashi da kan sai aga.
To ba mu yi wannan ba gaskiya, amma dai mun yi wancan na wanda kake faɗa.
Eh, kurakuran an dan yi kuskure ba a ciki yayi. Eh, akan misali ba a tuhuma.
Yanzu dai idan na fahimce ka.
Yawa.
Wata ke tafa da kai me ka zo da shi?
Abin da ke tafa da ni.
Na'am.
Akwai dan wani sagi tsakanina da shi Alhaji.
Na'am.
Ka gane?
Ina jin ka.
Wasu ɗan kuɗi ne ba ma su wani yawa ba ne ba ma. Gabaki ɗaya miliyan 5 ce ma kwata kwata. Eh, nake bin sa. Eh, shine.
Yanzu akwai shaida?
Eh, akwai shaida.
To ina zuwa.
To.
Tunda akwai shaida ai ta kwana.
Alhamdulillah, gaskiya. Yawa, alhamdulillah.
A ɗan saurara.
To, alhamdulillah.
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Ni ba ya wato wani mutum ne ya zo da sabon al'amari wanda ya zo ya mana gaisuwar nan. Eh, to ya zo cewar yana bin Alhaji naira miliyan 5. Amma na gamsu saboda ya ce yana da shaida, shi ne gamsuwa ta, duk da bai ɗauko ya nuna min shaidar ba. Amma kuma na ga shi fa a alamunsa yana nuna cewar kamar yanzu ya zo karɓar kuɗin. Yanzu yake so a bashi kuɗin. Ya zo da ce ya zo da shaida, amma ban abin nan ya ce ga ta aljihunsa. Saboda haka ya kake ganin za a yi? Me za a faɗa masa?
A lallaba shi.
Na'am.
A je a faɗa masa. Ya haƙuri. Amma ni bari in je.
Eh, a'a, kafin ka je bari in je in lallaba shi tukuna. In ya a'a, ai ba faɗa za a yi ba. Ai abin ba na rigima ba ne. Idan na koma, tunda yanzu ya zo da shaidar nan bai fa nuna mu ba, zan je ya fito da shaidar. Idan ya fito da shaidar zan faɗa masa ya photocopy na shaidar nan. Ya riƙe original, mu ya ba mu photocopy ɗin. Yawwa, haka za a yi.
Dakata! Kake kuskura ki buɗe min wannan fuskar taki. Idan kina tunanin kin shigo gidan nan ne domin ki ji daɗi, to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa za ka aura?
Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa.
Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba.
Kai, sharri suka yi, sun faɗi ba daidai ba.
Wai kana nufin har yanzu baka fidda yarinyar nan a ranka ba?
Yanzu ne ka tabbatar man da cewar bani da wata kima, bani da daraja, bani da wani sauran mutunci a idanunka.
Kar ka sake ka taɓa ni.
Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne yake kawowa ka ji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu.
Ibtisam yarinyar kirki ce. 'Yar gidan aminin mahaifinka ne Malam Musa.
Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba.
Intisal, me zan gani haka?
Tun da na fara ganin Intisar, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe.
Kamar da Wasa. Ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash, a ina gizo yake sakar bai sani ba ne ko kuma yana sane. Kamar da Wasa. Ya yi liyafa da rayuwarta, sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba. Haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta, bai san da ita zai tarayya ba. Kamar da Wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Life Record Dutsen Ma suka ɗauki nan muku wannan ƙaton na shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawo Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen Ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad. Kamar da Wasa. Wanda ya bada umarni Ma'azzam A. Umar.
Salamu alaikum.
Na alaikum salam.
Na dawo.
To. Yau.
Na je ne na samu babban wani.
Eh, kai hanzari. Yawwa, kai masa bayani.
Dukkan waɗanda suke da haƙƙi shi akan Alhaji.
Yawwa.
Magadansa, Matarsa.
Yawwa, kai daidai. Kai daidai. Alhamdulillah.
Na je mun yi bayani da su.
To, alhamdulillah.
To, yanzu ina shaida sai ka nuna mu ita. Kamar yadda ka ce.
Kaga cikakke shaida da na zo da ita.
Alhamdulillah. Na gamsu.
Yawwa.
A to, magana ta biyu ita ce.
To.
Na gamsu da shaidarka.
Yawwa, alhamdulillah.
Kun yi yarjejeniya da Alhaji, kun yi harka, kun yi rubutu.
Haka ne.
Kuma ka biyo shi bashi kamar yadda na gani a nan.
Haka ne.
To, amma abin da nake so ba Allah.
Yawwa.
Ka gane. So nake wannan takarda.
Yawwa.
Tunda ita ce original ko?
Eh, ita ce to sai makwa.
Ai mana photocopy ɗinta.
To.
Sai ka ba kawo mana photocopy.
To.
Idan aka gama zaman makokin nan.
To.
Komai aka nutsa.
Eh.
Sai a duba yiwuwar biyan bashin nan gabaki ɗaya.
Eh.
Babu matsala.
To. Kai, ayo da kamar wuya. Mutum na bin bashi sama da wata 3. A yi alkawari dalla-dalla jiya kamar ya taso ya zo gidana, na ɗauka ma kuɗin fa ya zo min da su.
Allah sarki.
Da ya zo gidana.
Sai ce ma kun haɗu.
Mun haɗu, ya zo ya same ni ai. Gada kuka, gada kuka, kuka mutuwa ni ba irin wanda ban ji ba. Kana ji da kyau, ya same ni ya ce kan na ƙara sa Abuja zai turo min da kuɗi. Na je daidai tafa na ga bai turo min da kuɗin ba, na juyo ina zuwa kuma aka ce mun ya mutu. Ai ka daina kuka, kukan mutuwa ni ba irin wanda ban ji ba. Ƙoƙarin a bani haƙi na ɗin kawai nake ni yanzu ne misali.
To idan na fahimce ka.
Eh. Yawwa.
Ka yi haƙuri.
Eh.
A gama zaman makokin nan.
Haƙurin na ce maka na wajen wata 3 fa nai. Ni kuma ni fa yanzu kaga sakan biyu ba zan ƙara ba sai an bani kuɗin nan ma ta kai.
Am bawan Allah.
Ina jin ka.
Ba ma zan kira ka Alhaji ba.
Yawwa, eh, ke dama ni bawan Allah ne. Yawwa.
Bari ma in gyara murya.
Yawwa yayi. In ma makogaranka zaka faɗo da shi ƙasa, eh.
Abin da ya kana ji Kana ji ko? Jiya ta Allah ce.
Haka ne.
Abin da Allah shi ya jiya.
Haka ne.
Kuma ya yau.
Haka ne.
Da Allah ya jiya.
Yawwa.
Sai kuka yi ganawa ƙarshe da Alhaji.
Yawwa.
Kuka yi magana ta ƙarshe da Alhaji.
Eh, ina jin ka.
Sai kuma Allah ya karɓi abinsa.
Yawwa.
A yau ɗin nan.
Eh.
Da asubahi.
Eh.
Shikenan sai ka ce menene?
Misali, kai wai da kuɗin nan aka tafi aka munne Alhaji ne?
Abada.
Mutumin da ya ce akwai kuɗi ga kuɗin nan, ya ce yau ɗin nan za a bani kuɗi kuma kai mun wannan magana?
Ba abin da shi ba.
To wallahi ni
Wannan kana magana idan da yana da rai ne.
Kamar ya Hausa ina da rai.
Idan da yana da rai ne.
Ba kuɗin.
Wannan alkawari ne kuka yi da shi.
Eh.
Idan da yana da rai shikenan magana ta ƙare.
Eh. In dai ba da shi aka kai shi ba, a ɗauko min kuɗi na a bani.
Ba a kai shi da shi ba kuma ba za mu iya ɗaukowa mu baka ba kowane ne.
Eh, Saboda ba haƙƙina ba ne?
Hakkinka ne.
Eh? To ko ya zama dole a bani haƙƙina.
Hakkinka ne. Mun gamsu da shaidar ka.
To tun da ka gamsu da shaidar ta a bani kuɗi na ban
To ai babu ko da su ba za a bayar ba.
To ai ko ya zama dole sai an ban wallahi.
To waye zai baka?
Wallahi ku za ku bani.
To ɗauke ni ka tsikari ƙasa ta nutse ne.
A'a kai in ba za ka ba ba ni ina da hanyoyin da zan karɓi kuɗi na.
To ka bi hanyoyin hanyar da za ka bi.
Wallahi zan bi Wallahi zan bi hanyoyin da zan karɓi kuɗi na.
Kar ka lakace.
Ba wani magana la ku Ai ba raina bai gama ɓaci ba zan buge ka.
Kar ka lakace. Kar ka kuskura.
Dan yanzu na sa ran za a miƙo min ne yanzu.
Look at me very carefully.
Me kace?
Yes.
Me kace?
Kalle ni sosai sosai.
Aikin banza ake wofi, wannan baki fa mai kake shafa wallahi.
Allah ko.
Wallahi wannan farin na bai ne.
Abin nan.
Aikin banza ake wofi, ka ga mun fari, ni daga baki ɗaya na taho daga Saudiya zan dawo Najeriya. Na su fito daga cikin jirgi. Na faɗo da nan kwalta. Shi yasa ka ga ba injin da ba kai ni ba a duniya a wanke nan da fari.
Allah sarki.
A haka na tsaya. Saboda haka ka ga mun
Yasa kake da bakin hali. Shi yasa kake baki mai bakin hali.
Bakin hali akan haƙina, na gode Allah. Na gode Allah.
To ba za a ba.
Zalimi kun zo za ku cinye gadon mutane. Gadon mutane za ku haɗa, to nawa ba zai ciwu ba. In za ku san haƙƙin marayu ku ci wannan daban. Amma ni haƙƙina wallahi sai an bani.
Je mu ga yanda za.
Wallahi sai an bani.
Duk inda za.
Aikin banza. Wallahi ka kiyaye.
Kai.
Ka san Allah.
Ni fa tsohon dan dambe ne.
Ka ga mun dambe? Ka ga mun dambe? Wallahi sai ku bar kuɗina.
Ka kalle ni sarai.
Na kalle ka. Na kalle ka, sanyi ne kumbura ka. Wallahi sanyi ne kumbura ka. Ni na kuma gafara can.
Sha sha sha.
Gafara. Aikin banza. Dan ka ba gafara can, aikin banza. Me kayya?
Waddu.
Dana shi. Sokan banza, sokan wofi. An zo ana zama makokin ƙarya. Za ana jira shi ne haƙƙin marayu. To wallahi na ba zai ciwo a ciki ba. In ban dake na kar alo yawa. Eh, a kan maganar haƙin nan na ne. Wallahi eh, kaga kai ba da ya alquran, kai ma ba za ka iya tallafa min karɓa haƙina ba. Kowa ya zama iya saba da shi kan wannan al'amarin. In za ka iya taimaka min mu zo a kwatan min haƙina, yawa shine. Amma in ba za ka iya ba, a wallahi kai ba wani abu za ka iya. Idan za ka zo ka taimaka mu a kwatan min haƙina, naira miliyan 5 ɗina, in ba haka ba kai ma ka rabu da ni. Kowa ya za mu iya saba da shi akan wannan. Kin banza kin wofi. Malam, barka dai. Ban san wancan cizon kare ba ne. Wallahi ban san cizon kare ba ne. Da na ce maga isansa na ɗauko shi. A cizon kare ne. A cikin haƙurin muke.
Yanzu na ji kuna da ɗan uwa.
Haka ne.
Shin wai abin nan akwai shaida?
Eh. Akwai shaida. Wallahi ban san cizon biri ba ne wancan. Allah dan uwan naka cizon biri ne. Wallahi. Da na san cizon biri ne ma shi zan tsaya in ba ta lokaci na kai. Yau bismillah. Wannan su ne miliyan 5 ɗina. Shi isa ko wacce cizon suna ƙarƙashin fulo. Idan misali kana ji? Ka kaga wannan ai rubutun kwamfuta ne. To a bashi kwamfuta ta yi ƙarya. Wannan sa hannun ainihin Alhaji ne ku? Su ne miliyan 5 ɗina.
Yanzu abin da nake so da Kwantar da hankali.
Yawwa. To. Eh, a kwance yake. A kwance yake.
Kai haƙuri.
In ka ga ɓacin raina kuɗin nan musu fito ba.
A'a.
Amma in wannan kuɗin suka fito.
Dakata ka ji.
Yawwa.
Kai haƙuri. Kaga a cikin mutuwa ake, ɗanyen mutuwa ne.
Eh, gaskiya na sani.
Muna cikin harkar zaman makoki.
Eh.
Kai haƙuri.
Eh.
Idan aka gama zaman makoki sai a zo a yi ƙoƙari a baka kuɗinka.
Eh. Eh. Haka ne.
Za mu zauna da magada a baka kuɗinka, a ce ga haƙƙi dama wajibi ne a biya mamaci haƙƙi abin da yake ake bin sa.
Eh.
Kuma a karɓo abin da yake bi.
Kai rayuwa. Wai mutumin da ya yi haƙurin ɗai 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 wata 3. Wai shi ne yanzu kuma za a ce wai ya ƙara wani haƙuri. Ni fa da a ce Allah ya sa na dawo da wuri ma fa. A makabarta zan tambayi haƙina.
Salamu alaikum.
A makabarta zan tambayi haƙina.
Dan Allah.
Da abin da zai yi. In ma wuƙa na kawai buga mu. Idan ba karya za ta yi ba.
A dakata ka ci. Ka san me nake so da kai?
Eh.
Wannan al'amari.
Yawwa.
Tunda ta yi zafi haka.
Yawwa.
Ka kai kotu.
Alhamdulillah. Haka dai kace.
Eh.
Yayi daidai.
Yawwa, saboda abin ba zai zama to daga mutuwa ya koma rigima.
Eh, yayi.
Ka kai kotu ai magana.
Wannan ba matsala. Wannan ba matsala, zan je kotu.
Yawwa, ya Za a baka.
Eh, za kuma a bani haƙina. Ya zama dole.
Ai haƙƙin ka ne.
Ya zama dole ma.
To saboda hayaniya ce ba na so.
Ya zama dole to.
An yi zaman makoki kuma a ji ana faɗa.
Wannan ba wani abu ne, halin rayuwa ne. Da bai ci bashin ba ma kaga wannan ba za ta biyo ba. Eh, kuma da kamar da na zo an ɗauki haƙina an bani ma. Eh, kuje kuje.
Ko da Ko da bakar jaba yake, ko da bakar jaba yake tsafi ya ma isa wani.
Kuje. Kuje, jeka jeka. Aikin banza, jeka. Gafara can Allah, gafara can. Aikin banza, ka gafara can. Kumburin sanyin. Eh, kumburin sanyi. Wallahi sanyi ne. Wallahi ai wallahi ba. Wallahi sanyi ne kumbura ka. Aikin banza. An zo za a cinye wa magata kuɗi. Za a cinye wa to nawa ba zai ci ba. Nawa ba zai ci ba.
Shi talauci idan kana kayi arziki ka samu kare arziki haka ake yi.
Sokan banza Sokan banza. Ai na fi ƙarfin ka ce maka kare arziki. Mutumin da ya ba tiriliyan 10 baya ma za ka maka wannan kuɗin da ba zan iya bari ba. Aikin banza ake yi. Sokan banza da fuska kamar an daga tsohuwa a taro ana mata cakulkuli cakulkuli.
Allah kai mu Disamba.
Akwai wani fili na Maitama Area 1, ka je na baka shi.
Mun zo wajenka ne domin ƙarin ilimi. Ni dai so nake idan har Pi ya fashe, to so nake in siye gaba ɗaya Kantin Kwari in mai da ita wajen motsa jikina.
Ni so nake na ji a ganinka kasuwar Sabon Gari gaba ɗayanta za ta yi nawa?
A ganinka Gwale Local Government za ta yi nawa? So nake in siye ta ga baki ɗaya, ni da family ɗina mu rinka rayuwar mu kawai a ciki.
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
Idan har Pi ta fashe, zan kawo ƙarshen yajin aikin da ASUU take yi a ƙasar nan. Amma shine zaka ga ASUU ta tsaya tana yajin aiki, yara ba sa zuwa makaranta, dole raina ya ɓaci.
Ya haƙuri, a ya.
Wallahi dole raina ya ɓaci.
Kar fa ta ki fashewa ni ta fashe da ni. Ka fi san na riga na ci bashin mutane jiya ba. Ko jiya ɗin nan sai da na karɓi les guda huɗu, kuma kowanne 80,000 80,000 ne.
Ba yadda za a yi mafita daga komar EFCC idan Pi ɗin nan ta fashe.
Ni fa gaskiya na matsu ta zo ta fashe gaskiya.
Yanzu nan zan ɗauki fayan ɗina da nake da shi in tafi Wafa. Za su cika kawo nan, kawo nan ka.
Akwai kallon da ake yi wa mutane wanda ake ganin cewar kamar shirme ne ko wani abu. Yana daga abubuwan da yasa ake barin mu a baya. Kaga shi Pi ɗin nan fa ba kuɗi ake sakawa a siya ba. Mining ne, za a turo maka link, ka zo ka yi, ka danna, ka shiga, ka yi abubuwa da sauransu.
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
Idan harkan nan ta fashe, haba, ai Abuja zan je in yi tafkeken gida.
In ban da son zuciya, ka zo ka dinga gina tunaninka akan abin da baka da tabbas a kansa.
Dakata da Allah Kintata, dakata Kintata, kar ka faɗa min magana akan kuɗi da Allah. Nawa 100,000 take a wajen ɗan Pi?
Yanzu wannan wayar da kika sayar da kuma Pi na fa ciki. Ina guduwa shi kenan ba an jiran da ka.
To na ga kuɗin yanzu ka siya wayan nan sabuwa, idan ka siya sabuwar wayan nan zaka iya dawo da kayanka.
Ai kin sha kwana ke da iyayenki, da fayin zan biya kuɗin sadakinki.
Allah sarki masoyi, wai menene Pi ɗin nan ne?
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
So nake a rushe gidan nan kafin Disamba, saboda Pi yana fashewa zuwa Disamba nake son a ɗora muku bene a gidan nan.
An rushe gida bata fashe ba.
Tsakani ga Allah, wai kai baka gani ne yanda mata suke riƙe manyan wayoyi a hannunsu?
To in dai waya ce, ki bari ta fashe zaki yi kallo.
Duk inda ya gani ana gini ko kuma ba a gini ba, sai ya ce in dai Pi ta fashe zai siya.
Allah ya kai mu Disamba din. In ta fashe, in kuma jihar za ku sai ɗungurungun gaba ɗaya, sai a yi muku kuɗinta ku biya.
Fashewan ne ta ki fashewa, gashi ni har na tarwatse.
A ce ni kaɗai kawai yadda nake a wannan ƙananan shekarun nawa, a ce zan mallaki 4 trillion.
Triliyan 4. Wow!
Allah ya kai mu Disamba.
Disamba!
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya alkawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin bakin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ta sa damuwa. Miliyan 5, miliyan 5.